Alhaji Baba Karami, barka da yamma.
Barka da yamma.
Yawwa, na ce da farko akwai abubuwa da ke ta yawo a kafafen sada zumunta na zamani. Baba Karami gashi a zaune akan wheelchair, kai har aka yi wa abin take da "Na yi nadama shiga harkar fim." Saboda wani yanayi da kake ciki ko na rashin lafiya ko mai, to ya kake al'amarin yake?
Eh. To, ka san shi abu irin wannan, wani lokaci ni idan na tsinci wannan abu kamar iftila'i ne. Kuma a matsayinka na ɗan adam dole za ka dinga rayuwa wani na son ka, wani baya son ka. Wannan abu da aka yi kawai ya faɗi tunaninsa ne domin yana so ya azurta ta dalilina ko kuma ta jikina. Ya ɗora ne, wallahi ni ban ma san shi ba. Fim ne wannan abin da ka gani, ba na ba. Fim ne muke yi, sunan fim ɗin wato Aliya. Fim ɗin kamfanin Ali Jita. Ali Jita shi ne ɗauki fim nauyin fim ɗin, kuma series ne, fim ne wanda ake yin shi watan dubban 'yan Najeriya suna bibiya wannan fim ɗin. Na fito a mai arziki sosai, sai na sami, sai ne rashin dace, na samu mata na wato ba adalai ba ne. A kai ni gurin boka, a kai ni gurin wane ne, aka camfe ni da su haka. Daga baya na samu karayar arziki, aka ƙwace gidana, aka ɗeba kuɗaɗe na, kuma Allah ya jarabta ƴata da wani ibtila'i, Aliya ta riga ta nakasa, kuma ina da 'ya'ya. Haka dai rayuwa menene, sai na tsinci kaina a cikin talauci, an ma ƙwace gidan. To sin nake na cewar na an ƙwace gidana, na paralyze, na rashin lafiya, aka ɗauke ni hoto na sin na location. Sai ya amfani da wannan damar, sai ya ɗora hoton, ya biya buƙatarsa don mutane su yi liking, su biyo shi don wata buƙatarsa ta haramun.
Baba Karami, da ka wannan abu na yawo a shafukan sada zumunta ko kuma kila ka gani kai da kanka, ya ka ji a lokacin da ka gani?
Gaskiya I was very very provoked, raina ya ɓaci, duk da dai cewa na san na kwanta rashin lafiya, amma Allah cikin hikimarsa na samu lafiya, na warware tun daga shi har na iya fitowa location a aikin da ni, sai labarin ya zo da rashin lafiya. Amma na ji ɓacin rai domin wallahi kusan gama kusan duniya dai ba inda ba kira ni ba. Na yi makaranta a India, abokaina na can sun kira ni, an kira ni daga America, India, Ghana, Kamaru, Nigeria, Kaduna, Zaria, haka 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 ne. To abin sai zo da ɓacin rai da kuma kamar cin mutunci. Idan so yake kashe ni ya haƙuri, ai ta Allah tana nan, amma ba ya dinga ɗora min ibtila'i yana faɗin wasu abubuwa da ba su ne a gabana ba.
To ko dai kila wani ne da ke kusa da kai ya samu labarin kana hali na rashin lafiya ce to bari ya yi amfani da wannan damar.
Ni rashin lafiya ta ai ba ɓoyayya ba ce. ‘Yan Kannywood sun san bana jin daɗi, kuma an zo an dudduba ni. ‘Yan uwana ‘yan fim sun zo sun duba ni. Abin da ya fi bani haushi, kalmar da aka amfani da ita na cewar na yi Allah wadai da sanin ‘yan fim da na yi. Wannan ba daidai ba ne. Ni su ne fa ‘yan uwana, yau in na mutu ‘yan fim da za su zo su binne ni kuma su zauna su yi min addu'a. Amma ya ce wai ni na yi da na sani. Ni ne da na sani shiga ta harkar fim. Sana'a ta ce, har gobe sana'a fim nake. Kuma na faɗa cewa ni na san akwai wuta, akwai aljanna a fim. Zan iya abubuwan da Allah zai mun hukunci, kuma zan yi abin da Allah zai sa a shiga aljanna ta ɓangaren harkar fina-finan Hausa. Ban taɓa da na sanin fito a jarumi ko yin fim ba, ƙarya yake.
A ƙarshe, wace shawara za ka ba masu amfani da irin wannan damar kawai kila don biyan buƙatar kai?
Shawarar da zan bayar, su ji tsoron Allah. Malamai suna gaya mana mu ji tsoron Allah. Taɓa mutuncin ɗan adam ne, kuma abin da ya zalunci ni ban ji daɗi ba, ya kuma sa ni a damuwa, amma na bar shi da Allah. Duk da wasu ce ya fi in zuba masa ido, to na zuba masa ido, amma su kiyaye cin mutuncin ɗan adam ko kai wa ɗan adam ka haru a musulunci ba daidai ba ne. Kuma ina godiya da dukkan masoyana da suka nuna kulawarsu, wannan ya sa na ji daɗi sosai. Eh.
To muna godiya ƙwarai.
Na gode ni ma, Allah ya saka da alheri.
To madalla.